Ga wannan labarin, yanzu haka gwamnatin tarayya ta sake baiwa gwamnatocin jihohi tirelolin shinkafa. Akalla kowace jiha a Najeriya za ta rabauta da tirela 20 cif-cif na buhunan shinkafa, domin dai rage raɗaɗi da kuma halin matsi na yunwa da ake ciki a faɗin ƙasa Najeriya. Ta cikin wata sanarwa da wato ministan yaɗa labaran gwamnatin tarayya, wato ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Muhammad Idris, ya fitar a yammacin wannan rana ta Litinin 15 ga watan 7 na shekarar 2024. Sanarwar bayan kammala zaman majalisar zartarwa, Muhammad Idris ya tabbatar da cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi umarnin a baiwa kowane gwamna cikin jerin gwamnonin jihohin Najeriya 36, ciki har da birnin tarayyar Abuja, tirelolin shinkafa. Kowace jiha za ta mallaki tirela 20 cif-cif domin dai a raba wa talakawa.
Each of the state governors has received 20 trucks of rice for onward distribution to the most vulnerable. This is a first step, and government will continue, the federal government will continue to support all the state governors, the local government, all the subnationals, so that the hardship being experienced by most Nigerians in terms of shortage of food supply is bridged. Government will continue to do whatever it takes to ensure that Nigerians have enough food to eat. Of course, you also know some of the interventions that the federal government has done in the agricultural sector, boosting our own capacity to produce food, not just for our domestic consumption, but also possibly for export. And government will continue to do that. We know that this will not solve the problem entirely, but this is a necessary first step that it has taken, and government will continue to do that. And you can see the speed with which the federal government has ensured that this is done.
Inda sanarwar ta bayyana cewar kowace tirela guda ɗaya da za a baiwa kowane gwamna a cikin gwamnonin jihohin Najeriya, kowace tirela tana ɗauke da buhunhunan shinkafa aƙalla buhu 1,200 masu nauyin kilogiram 25. Inda idan kun haɗa lissafi za ku ga jimillar aƙalla buhun shinkafa kowace jiha za ta tsira da buhunhunan shinkafa buhu 24,000 masu nauyin kilogiram 25. Duka dai wannan domin a rage raɗaɗi a tsakanin al'ummar Najeriya, musamman ma talakawa. Sanarwa ta ƙara da kira da kuma bayyana cewar wannan rabo zai isa ne ga matakin ƙasa tsakanin al'umma, ma'ana tun daga matakin jiha da aka raba tirelolin shinkafar har zuwa matakin ƙananan hukumomi. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da karɓar gashi da kuma matsi da ake ciki na yunwa da hauhawar farashi na kayayyakin masarufi. Inda tuni ma wasu daga cikin al'ummar Najeriya ke shirye-shiryen shirya zanga-zanga domin nuna halin matsi da damuwa da takura da al'ummar Najeriya suke ciki. Sai dai ko menene ra'ayinku kan raba wannan shinkafa da gwamnatin tarayya ta yi har tirela 20-20 ga kowace jiha? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.